Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Shin me ya jawo Sadiya Haruna ta tsine wa G-Fresh a bakin Ka'aba? G-Fresh fa ya ɗebo ruwan dafa kansa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a daren jiya shine ya tayarwa da mutane hankali, inda aka ji Sadiya Haruna tana tsinewa G-Fresh da sauran abokanan aikinsa, inda take bayyana cewa lalle G-Fresh ya sa ta a gaba, inda yake ƙoƙarin kashe mata aure. To lalle wannan abu da ya aikata dole Allah ya hukunta shi, sannan kuma ta kai ƙararsa gurin Allah da sauran addu'o'in balbalin bala'i da ta yi masa. To sai dai a halin yanzu jama'a da dama kuma suna ta cece kuce kan wannan lamari, inda suka yi ca akan G-Fresh kan cewa bai dace ya dinga yin wannan abu ba, kan ganin cewa ta yi riga da ta yi aure amma kuma yana shiga harkarta. To ga dai kaɗan daga cikin yadda rikicin ya somo asali, inda G-Fresh shine ya fara yin bidiyo yake zargin Sadiya Haruna da shiga rayuwarsa. Sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Wai ni wai ita matan nan gani take duk makarkashi yadda take yi ba mu sani ba ne ba? Ni fa ba na son, ni fa na riga na wuce abu, na fita harkarsa, ba ruwana da shi. Amma dan me duk wacce kika ga zan yi soyayya da ita sai kin bi dare, kin bi rana, kin gaya ma wani abu? In ma ita din bata saurare ki ba, sai kin bi wani, kin bi wata dan a gaya mata wani abu, a ce wani abu. Ke dai ba ki da aiki. Ke kin yi aure ko? Ke kin yi aure? In ma dai wani irin aure kike yi, ni babu ruwana, babu ruwana da ke. Ki daina shiga harkata, ba na son magana da ke, ba na son wani haɗa wani abu da ke. Amma duk inda kika ganni da wata, ke ba kin yi aure ba? So ki banni da ƴan mata na mana. Duk wacce zan yi soyayya da ita sai kin bi ta ƙarƙashin ƙasa, kin bi ki ɓata ni. Me na miki ne? Me na tare miki? Ke kin yi aure, ni ban yi aure ba, ki banda ni ma na aure na mana. Ko ba haka ba? Ba ruwana da irin auren da kike, ba ruwana da irin rayuwar da kike living. Kawai ni am focusing on, gaba nake dubawa, gaba nake dubawa. So ke na ga baki da aiki, gani kike kaman ban sani ba, ko kaman ban san me kike yi ba ta ƙarƙashin ƙasa. Ko me kike, na rantse da Allah, na rantse da Allah sai an gaya mani. Kowa kika je kika ce wa waye haka, wace ce haka, wace ce na bidiyo da ita kwanaki kika je kika sa mata wannan ɗin zuƙa, wai he wai waye waye ta ce iyayenta ne suka ce a cire bidiyon waye waye waye, ko ma dai menene. Yanzu jiya, yanzu an ga mun fara soyayya ni da daughter ta, wacce take daughter ta kuma abokiyata, yanzu kuma muka zo muka fall in a relationship, kuma muka zo aure ma zami. To yanzu kin je kin kama neman number da kin kirawo ta jiya. Ai ni na sa ta yi blocking ɗinki, ta yi blocking ɗinki immediately. Kina cewa ke ce he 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 Saudiya, ta yi blocking ɗinki. Ki fita harkar mu mana, ki fita harkar mu mana. Ke gani kike yi to get sense, irin in kina forming wani abu from the underground, nobody can be able to realize what you plan. It's crazy. Ko me kike, wallahi na akan hannu, hannu na tsakiya, hannu na wannan hannun, wallahi a gurin kike. So da Allah kowa ya minding business din shi. Kada ki fita harkan aure na da nake nema, ko duk wacce nake soyayya da ita. Abin nema yayi yawa, da ban so ne magana ba, amma duk yawanci inda zan yi soyayya sai irin wannan abin ya biyo baya. Dan Allah ki rabu da ni, ki fita daga rayuwata, ki je ki minding din. In ba kya kishi, kishi ne ma yake damun ki, kishi yana damun ki. In ba haka ba, ki je ki focusing akan wancan din mana. Me faru? Ba kin yi aure ba? Ki bar ni mana, ni ma na aure wacce raina yake so. Me faru?
Barka da dawowa. To bayan jin bidiyon G-Fresh kuma a karo na biyu sai Sadiya Haruna ta fito bainar nasa a TikTok, inda ta yi masa zazzafan martani, inda take cewa lalle bai kyauta mata ba, sannan kuma ta yi alaware da abun da ya aikata, wanda wannan dalili ne ya saka ta nufi Ka'aba ta yi ɗawafi, ta tsine wa G-Fresh, sannan kuma ta nemi tsari daga gunsa da kuma sauran karuwai da 'yan daudu na TikTok wanda suke ƙoƙarin su kawo ƙarshen mata aure, wato su kashe mata aure baki ɗaya. Ga dai faifan bidiyon inda Sadiya Haruna ta bayyana haka, sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ya Allah, kana ji kana gani yanda karuwai da 'yan daudu sun nace da cewa sai sun kashe min aure na. Ya Allah, ina rokanka Dan darajar sunayenka kyawawa, kada ka ba su ikon cin nasara a kaina. Ya Allah, kana kallon sharri da kagen da suke min. Ya Allah, yau na tashi cikin sharrin wani bawanka mai suna Garba Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da G Fresh Al'amin. Ya Allah, ya yi min ƙage, ya yi min sharri, ya ce da aure na ina bibiyar rayuwarsa. Ya Allah, ka fi kowa sanin wannan maganan ƙarya ce. Ya Allah, ya yi min sharri da cewa ina bibiyar rayuwarsa, na hana shi yin aure, da aure na amma ina binsa kuma ina kishi a kansa. Ya Allah, ina rokanka, idan har wannan maganan da ya faɗa a kaina gaskiya ne, ya Allah, ka nuna example a kaina akan mutane. Ya Allah, ina rokanka ka wulakanta ni a gaban makiyana. Ya Allah, idan wannan maganan da kuma ya faɗa ba gaskiya ba ce a kaina, shi karan kansa da zuciyarsa ya san sharri yake mun. Ya Allah, ka bi min hakkina akan Garba Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da G Fresh Al'amin. Ya Allah, ka bi min hakkina. Ya Allah, kada ka ba su ikon tarwatsa min aure na. Wallahi G Fresh, kai asara. Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka. Zan sake maimaita sun uku. Allah ya tsine maka albarka da duk wani ɗan adam da yake bibiyan ka sai kuna so ku kashe min aure, da kai da waɗanda kuke so ku kashe min aure, Allah ya tsine muku albarka iya gwargwado. Ya Allah, addu'ata ta ƙarshe shine ka bani zaman lafiya da ni da mijina Baba Gana Audu Birema.
Barka da dawowa. To daga bisani kuma sai gogon naku Hassan Makeup fa ya shigo wannan rikici, inda ya fito shi ma ya nuna rashin jin daɗinsa da sauran abubuwan da G-Fresh yake yi, inda ya bayyana cewa lalle ba da don sun shirya da G-Fresh yanzu ba, wallahi da sai ya kutuntuma masa na maguzawa. Inda ya nemi G-Fresh da ya yi aikin gabansa, ya fita a sha'anin uwar ɗakinsa Sadiya Haruna, in yana son zaman lafiya kenan. Wanda Hassan Makeup da sauran wasu maganganu dai da ya ƙara bayyanawa za ku gane wa idonku a yanzu, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ke Allah wani ranki hoton cewa zaki duk wanda ya ƙara miki sheri, tunda ba harka mutum ke shiga ba, kuma Allah ubangiji gama mutum da masifa, Allah gama mutum da bala'i. Allah ni inda ni ne kai wayyo Allah yi ba ta kasance ma dan bana raba ni a rinka zagi na kullum in ƙyale. Ni ma da ku gani ina zagin wancan akan kuɗi shi sa nake zagin ta. Ni ban gidan kin yi su komi, kin yi su kyau, kin yi su doka, kin yi su komi da komi, kawai shi kenan. Ka ni ban ne ra'ayi na mun wayo, wallahi wallahi ban ne ra'ayi na mun har an rinka zuba da hawaye akan tsinannu. Ka ki bai yuwa balla sai da ku bar kira na ni kwastoma suna kira na. G-Fresh ta an ga maka wata magana ɗaya kaji gaskiya, ka wuta daga harkar Sadiya Haruna. Kaga yanzu mata armici mu wallahi kaga bambancin Nigeria da Niger. Mu yanzu da anan Niger ne wallahi da ta kai karan ka kawo ta daga harkar ta hal abada. Na rantsa da girman Allah, ka wuta daga harkar ta tunda ba ta armici, ka wuta daga harkar ta tunda ba ta armici, kawai ka wuta daga harkar. Ina Ardidi ta ce batta yin arme dole ne ka sake ta zo ta yi arme, kuma yanzu ka rinka sha mata kai, ka rinka ta ce tana sa ka rinka kiwa. G-Fresh, wallahi da mun yi daɗi da kai, na rantsa da girman Allah da na zazzage ka. Ka wuta daga harkar ka, ka shi da abin da yake gaban ka ma kadai ya ishe ka, ka shi da abin da yake gaban ka kadai ya ishe ka. Kuma na ce ka zo wannan ka turo lamba ka zan baka wannan kyauta ruwan Allah, zan baka kyauta ruwan Allah. Kaga ɗazu ne tallasko, na rantsa da girman Allah baki ɗaya sun kare sauran ɗaya tak. Wallahi wallahi ba macen da za ta rena ka wannan baranta na arka zalbulun ka bayyata shi. Na rantsi da Allah, wallahi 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 in kai arme ka sa mata ko kuma da ƴan mata ka na banza, wallahi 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 mace ta wuto da gudu sai ta tsere. Kuma ka shi nake maka wutar ga harkar Sadiya Haruna, kaka sake shiga harkar mata arme ce.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarƙashin ƙarshen cakwalkwalin cakwakiyar labarun namu a yau. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji dai cewa G-Fresh da Sadiya Haruna an ɓarɓare a balbalin faɗa, inda Sadiya Haruna har ta kai ga ta je bakin Ka'aba ta yi Allah wadai da G-Fresh, sannan kuma ta masa addu'an tsinuwa. Wanda daga bisani shi ma G-Fresh ya fito ya ce cewa ita ne take shiga harkarsa, wanda hakan ne ya saka shi ma ya yi mata abun da ya mata. Kana kuma kun ga yadda Hassan Makeup ya fito ya yi balbalin bala'i shi ma, inda ya bi goyon bayan Sadiya Haruna kuma yi wa G-Fresh kashedi kada ya sake shiga harkanta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.